Mahaifiyarsa Amina salamullahi ta'ala alaiha ta ce, ɗana wallahi lokacin da ya faɗo to ya dafa ƙasa da hannunsa na hagu, sannan ya ɗaga kansa zuwa sama, fa nazar ilaiha, wato ya dafa ƙasa da hannayensa, sannan ya ɗaga kansa ya dubi sama, sai na ga wani irin haske ya haske ko ina, sai kuma cikin wannan hasken da ya cika inda nake da shi wannan jariri, sai na ji sauti yana cewa, innaki qad walitti sayyidin nasi fasamihi Muhammada, kin haifi shugaban mutane baki ɗaya ka kaf, na farko da na ƙarshe, saboda haka ga abin sunan da zaki raɗa mishi, ki ambace shi haka nan. Wa utiya bihi Abdul Muttalib, aka zo makakansa Abdul Muttalib ya gan shi, kuma ta faɗa masa labarin abin da ta gani, ya karɓa ya ɗora shi akan cinya, ya ce alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-gulam at-tayyib al-ardani qad sada fil mahd ala al-gilmani, kaman wani baiti ya rera baitoci. Na gode ma Allah da ya bani wani gidan su manzon Allah, gidan annabta, gidan ilimi ne. Saboda haka tun daga Adamu alaihi salam, kakannin manzon Allah mai tsira da aminci, dukkan su salihan mutane ne. Datti ko najasa bata shiga cikin tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka duk wanda zai gaji gidan to zai zama wasiyin wanda ya gabata ne, ko ba lura ba. Saboda haka sai suka zama ausiya'u. Saboda haka hatta Abu Talib wasiyi ne. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo, sai ya sallama wannan wasicin, kayan wasicin da abin, wato wasiyi ma'ana kula da tauhidi da ibadan mutane da rayuwarsu. Haka abun yake tun daga Adamu alaihi salam wasiyinsa Shisu, har zuwa Isa alaihi salam wasiyinsa Shamun, har zuwa Abdul Muttalib wasiyinsa Abu Talib, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wasiyinsa Ali bin Abi Talib. Haka abun yake tafiya, wasiyi wasiyi wasiyi, wato in ya tafi zai bar ma wani wannan aikin ya ci gaba. To ya ce na gode ma Allah da ya bani wannan yaro mai tsarkin gaba da baya, sannan kuma ya zama shugaban yara tun yana cikin zanen goyo. Wato shugaban, wato kaman ya bambanta da sauran yara, ma'ana shugaban kowa da kowa ne, manya da iyaye da ya duk shi shugaban kowa ne, amma daidai wannan lokacin to ya zarce dukkan yaran da aka haifa daidai lokacin, duk waɗannan yara, har ma lokaci mai zuwa, har ma har abada ma ya zarce kowa da kowa. Sannan sai kai shi Ka'aba ya yi ɗawafi da shi, kuma ya yi wasu waƙoƙin da ba a kawo su a nan ba. To sai Iblis zai yanka ihu, Iblis ya raraka ihu, la'anatullahi alaihi, fi a cikin ibilisansa. Ibilisai su ne wannan jam'insa abalisa, wato Iblis wanda yanke ƙauna daga rahaman Allah maɗaukakin sarki. Fajtama'u ilaihi, suka taru zuwa gare shi su ibilisai ɗin, suka ce me ya tsorata ka, ma abza aka ya sayyidina, ya kai shugaban su, me ya firgita ka? Ya ce kai can ku, yau fa ban gane wannan daren ba, me ke faruwa ne? Akwai abin da ya faru. Tun da aka ɗauke Isa ban ƙara jin firgici ba irin na yau. Tun Isa na doron ƙasan nan nake cikin na zama ina da firgici, amma ɗauke shi ya zama na samu nutsuwa. To yanzu kuma gashi firgicin ya dawo da tsoro, me yake faruwa ne? So ya ce ku watsu, suka watsu ko ina, gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Suka je suka da suka ce ba wani abu. Ya ce ku zauna in dawo. Sai shi ya tashi ya tafi. Sannan ya tashi sun masara mithil sirri, kamar ɗan tsuntsu, ya shiga ta wajen kogon Hira, ya bi ta nan area ɗin ya wuce. Sai ya haɗu da Jibril a wajen, tunda shi ma ya zauna cikin mala'iku. Shi Iblis ba mala'ika bane, amma ya zauna cikin mala'iku. Sai ya gan shi, sai ce mashi Allah ya la'ance ka. Sai shi Iblis ya ce mashi tambaya kankanuwa, harafi guda, Jibril, me ke faruwa ne a wannan tun jiya da dare har wayewar garin nan? Sai ce wuli da Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi, an haifi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sai ce to ina da rabo a cikinsa, zan samu wani kaso na nawa? Sai ce masa ba la, baka da kaso a cikinsa. Sai ce a cikin al'ummansa fa? Sai ce na'am, kana da kaso mai yawa. Sai ce to shikenan ya wadatar. Sai ya komo ya dawo cikin jama'ansa. Ya ce ya yarda. Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya ce lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, in kabbatul asnamu, gumaka sun dukar da kawo kansu.
Na doron Ka'aba da na ciki duk sun sunkuya. Da dare yayi sai aka riƙa jin magana ana cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa, amma ba a ga mai magana din ba. Ana jin magana amma ba a ga mai magana din ba. Duniya ta yi haske a wannan dare, duwatsu da ƙanana da manya wadahika, ma'ana suka yi haske, suka yi hasken da ba a saba ganin kalarsu ta canza, kalarsu ta canza. Duk abin da ke sammai da ƙasai ran nan ya yi tasbihi ga Allah ta'ala. Iblis kuma shi ya wuni kuka ran nan, ya kwana kuka, ya wuni kuka. Ya ce khairul ummati wa afdalul khalaiqi, wannan da ake mana bayanin sa cewa shi yafi kowa a cikin al'ummomi, shine mafi cin halitta, kuma shi yafi bayi girma wurin Allah, shine yanzu gashi da gaske abin ya faru, gashi nan ya samu. A cikin abin nan littafin Ihtijaj, yarwi al-Sheikh Ahmad ibn Abi Talib al-Tabarsi fi kitab al-Ihtijaj daga Musa ibn Ja'far alaihi salam, Musa Imam al-Kazim, yake cewa Muhammad sallallahu alaihi wa ali ya faɗo daga cikin mahaifiyarsa, hannunsa na hagu ya dafa ƙasa, rafi an yadda huli na sama, ɗayan kuma ya ɗaga shi sama, ɗaya ya dafa ƙasa, ɗaya ya ɗaga da fuskansa da hannunsa ya ɗaga tafin sama, yana kuma motsi, bakinsa na motsi, yana tauhidi, yana faɗin kalmar tauhidi. Haske ya bayyana gare shi, wanda mutanen Makka suka ga abin nan Basara. Basara cikin Iraki ne, kamar malardi ne, kamar jiha za a ce mashi Basara. Basara mina Sham. A wannan lokacin tunda ba an yanyanka ƙasashen ba ne kamar a ce Syria, Iraki, Jordan da sauransu, saboda haka sai zama sai dai a kintaci gari a ce yankin da yake lokacin tana cikin Sham. Haka kuma suka ga bangwayen Yaman, wanda su kuma mutanen Yaman suna da bangwaye da gine-gine jajaye, har kusan har yanzu gine-ginen su galiban haka yake. Za ga nan fentin su kamar irin labulan nan haka galiban suke yin gidajensu. Haka kuma suka ga wato ainihin katangu da bangwaye farare na Isdakhara, ban san ina ne Isdakhara ɗin nan ba, amma daga cikin garuruwan da suke yankin wannan wajeje ɗin ne. La'alla yayi kama da abin da yake abin nan ɓangaren Romawa, tunda a wannan lokacin akwai ɓangaren daular Rom a Sham, ta zo ta tare a wajen, shi yasa ma ake ce ma wurin Rom. Duniya ta yi haske da haihuwar wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Aljannu da mutane da shaidanu duka sun ji tsoro, suka ce akwai abin da ya faru. An ga mala'iku ran nan suna zirga-zirga, su hau su sauko, su hau su sauko a cikin sigogin da mutane ke iya ganin su. Allahu alam wace da sigan su suka bayyana, a wata siga suka yi daban, amma an gan su da sigogi suna hawa suna sauka, suna tasbihi, suna taƙadisi, taurari na ta faɗowa, alama an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato tana tartsatsin. Iblis ya yi ƙoƙarin ya hau sama don ya gano me ke faruwa, don yana da kujera a sama ta uku, sannan nan ne yake zama, ana sato ji, yana sata ji, yana kawo mu bokaye. To da suka ga wannan al'ajuba sai aka hana su ma baki ɗayan, hatta wannan saman uku an hana su hau. Warmu bishobi, aka riƙa jifan su da wato ainihin hasken tauraro saboda annabta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Za mu takaita a nan insha Allah, zama na gaba za mu dora bi iznillahi ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi.